Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 18 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da muka je mun tarar da jikin Hafsa da sauƙi, ta fara warwarewa. Mun sha hira sosai, suna ta hira yadda za a tsara bikina da event ɗin da za a yi. Na juya musu baya ne musu banza don bana son zancen. Hankali na tashi yake. Muka je ɓangaren Hajiya muka gaida ta, tana ta tsokana ta, ni kuwa har da kuka. Su uncle ne ke rarrashi na, gabaki ɗaya dai na zama wata ɓaure, abu kaɗan sai kuka. Sai yamma muka faro gidan Baba Alhaji, uncle ya kai Tima har gida, suna ta kuskus. Da alamun dai akwai wani abu a tsakanin su. Mun kai Amira a gida, ita ma ta sauka tana jaddada min in yi karatu sosai. Sati mai zuwa za mu fara jarabawa. Na ce to, Allah ya bani ikon yi. Mun fara jarabawa, Anta Hamida na ta shirin gyara ni. Ko gyaran me oho, kusan kullum sai ta zo gida ta bani abubuwa marasa daɗi ina sha. Wata rana da kuka nake sha, ga dirka da turarruka na tsugunu da ake min. Idan ka ganni tamkar sarauniya don kyawun da na yi. Ranar da muka yi fefa ta ƙarshe kowa na farin ciki. Ni kuwa baƙin ciki nake yi, domin kuwa na kusa shiga ranakun kunci na har abada a ganina. A ranar da daddare Kamal ya zo kawo mana katin biki da ya bugo. Kamar yadda na saba kullum ya zo ba ma magana sai kuka. Yau ma hakan take. Na gaida shi yayin da na nemi ƙasa gurin zamana na zauna, shi ma ya nemi kusa da ni ya zauna. Baya taɓa zama a sama in dai ina ƙasa. Fara magana ya kai a sunkuye. Aisha, wannan katin ɗaurin aure ne ga na dina da kuma na kamu. Shine na ce bari na kawo miki domin ki fara rabawa da wuri kafin lokaci ya ƙure. Na shiru ko kallon inda yake ban yi ba, sai dai zuciyata ta yi rauni matuƙa da gaske ganin ta tabbata ina shirin bankwana da masoyina. Ganin na yi shiru sai ya ci gaba da magana murya a sanye. Ki yi haƙuri Aisha, ba haka na so ba. Za ki zauna tare da Jamila a gida ɗaya. Daga baya zan yi ƙoƙarin ganin na raba muku gida, kin ji? Haka ya ta surutansa ina jin sa, ji nake kamar yana zuba min wuta a jikina da ruhina. Kullum ina faɗa kaina na hakura da ya Abbas, amma cire shi a zuciyata ta gagara. Da na gaji da jin maganganunsa kuwa take na dasa masa kukan da na saba yi mishi. Kuka na ta yi ba kakkautawa, ya ta lallashi, amma ina ya yi lallashin duniya na ki yin shiru. Rintsa idanuwansa ne yana faɗin subhanallahi. Ki yi haƙuri Aisha, dan Allah ba kya son na dinga zuwa ne? Ina damun ki ko? Na dago a hankali, fuska ta face face da hawaye, na gyaɗa kai alamun i. Da sauri ya ce to na daina zuwa daga yau insha Allah, amma dan Allah ki daina kuka kin ji? Zubar hawayenki yana kona min zuciyata. Ni kuwa raina cewa nake ina ma zuciyar tasa za ta ƙone gabaki ɗaya. Da na yi murna. Da ƙyar dai na shiru sannan ya ce na tashi na shiga gida. Ko ka ta nan ban tsaya ɗauka ba ne tafiya ta. Ajiyar zuciya yana lumshe idanuwansa, hawaye na gangaro masa kyakkyawar fuskarsa. Shi kuma haka Allah ya kadarta masa. Gidansa ba daɗi, nan ɗin ma ba daɗi. Ya daɗe zaune kafin ya iya miƙewa ya tafi, da nufin zai ba Amira katin kawai, su sai su raba. Anti Hamida ta ci gaba da gyara ni, tamkar mai shirin canja mun halitta. Ko ya na gifta ta gaban mutum sai ya rasa kamshin da nake yi. Sa Amira su suka yi rabon aibi saboda babu yanda ba su yi da ni ba, amma na ki zuwa. Kamal ne ya ce a ƙyale ni, baya son a takura min. Na zama wata iri a wannan lokacin, abu kaɗan za a yi min kama masifa. In kuma aka takura min sai na saka kuka. Tun mama na bi ta kaina har ta fushi da ni, ta fita daga sabgata. Ta ce tunda bana jin magana na je na yi abin da nake so, duniya ce. Ana saura kwana 2 a fara shiga shagalin biki na, Abba ya je suka ganawa ta sirri shi da yayansa wato Baba Alhaji da kuma Hajiya mahaifiyarsu. Babu wanda ya san abin da suka tattauna, daga su sai Allah. Washe gari da safe Abba na ya kira na muka kulle a ɗakin sa. Daga ni sai shi, na gaishe shi na samu guri na zauna kaina a sunkuye. Gyaran murya ya fara magana cikin wata irin murya mai cike da kamala. Maganar da ta razana ni ta kiɗima ta tsorata ni. Gefe kuma maganar ta sa ni cikin farin ciki da koyo na faɗi na mutu kaso 50 cikin 100 tarin bakin cikin da yake raina ya zabtare. Safa, na kira ki nan ne daga ni sai ke domin mu yi wata magana. Abin da yake faruwa kusan sati 3 da suka shige na yi wani mafarki da ya saka ni cikin rudani da yawan tunani. Na gan ku a cikin mafarkin da ke da Abbas kuna tafiya riƙe da hannun juna. Kun tunkari wata wuta da take ci sosai baki kirin da ita.
Kiris ya rage ku afka wannan wuta saboda idanuwan ku a rufe suke. Sai ga wasu mutane guda biyu, mace da namiji, sun taho da gudu wajen ku. Suna zuwa sai namijin ya riƙe ki game rungume ki a jikinsa, yayin da macen ta hanzarin janye Abbas ta riƙe shi. A lokacin na lura cewa Kamal ne ya janye ki. Da na dubi wadda ta janye Abbas sai na ga ba kowa bace face Hafsa. Cikin tsananin mamaki na buɗe baki zan yi magana, hakan ya daidai da farkawa ta daga baccin sakamakon kiran sallah da ya ratsa kunnuwana. Da na farka sai na kasance cikin matuƙar mamaki. Ba mamakin komai nake yi ba illa ganin Hafsa a cikin mafarkin nawa. Na saba mafarki da kuku uku, wato ke da Abbas da Kamal, amma ban taɓa mafarki da Hafsa ba sai a ranar. Daga nan sai na fara tunanin ko dai Allah ya turo Hafsa cikin rayuwarku ne domin ta zama maslaha kuma ta raba gardama. Ba zan ɓoye miki ba Safa, wallahi ban taɓa sanar Abbas ba. Na so ki da yaron nan matuƙa da gaske, na so ki aure shi. To amma sanadin hoto komai da ke lulluɓe ya bayyana. Duhu ya yayi, haske ya bayyana. Akwai abu da yawa da zaka so a rayuwa wanda kuma ba alkhairi ba ne a gare ka. Ka so shi, ka kaunace shi, amma daga ƙarshe ya zama sharri a gare ka. So da yawa mu mutane muna kuskure, ba ma yin bincike a aure kafin a gabatar da shi. Binciken kuma yana share hanyar da za a gane shin auren zai yi albarka ko kuma babu albarka a cikinsa. Akwai mutane da yawa da suke yin bincike kuma su gane cewar auren babu albarka a ciki, amma sukan taurara zuciyarsu su juyawa hakan baya domin cimma ƙudurinsu. Sai an yi auren ba a daɗe ba a fara samun matsaloli, tashin hankali da talauci da rashin zama lafiya duk su bakunci rayuwar auren da ma'auratan. Wallahi Safa, tun farkon faruwar matsalar ku ta sanadiyar hoto zuciya ta taimako afuwa, saboda yadda na ga kun shiga tsananin tashin hankali akan batun raba ku da nasoyi. To amma sai na bijirewa hakan, na shiga bincike da istikara akan lamarin ku. Abin da na ji a raina shine kwata-kwata auren ku ya fara fice min a rai. Kuma binciken ya nuna matuƙar aka bar ku kuka yi auren sai an yi da na sani. Ku kanku sai kun gwammace da ma a ce ba ku yi ba. Ina so ki sani so da yawa zaki ga auren da aka yi matsananciyar soyayya a waje bai cika daurewa da zaman lafiya ba idan aka yi shi. Amma ban ce duka ba, mafi akasari dai. Sannan so da yawa auren da aka yi shi domin biyayya ba dan rai yana so ba yana yin karko, ko ba komai za a ga mutuncin juna kuma za a samu zaman lafiya da yawaitar arziki. Allah yana dafa wannan auren. Ki yi haƙuri ta, ina son ki sani yawancin irin soyayyar nan da take faruwa tun daga yarinta ba a cika auren juna ba a kanta. A irin rayuwarmu da nahiyoyinmu, kafin ki samu wanda suka yi soyayyar yarinta ta kai su ga auren juna za ki jima. Tun kuma ba fara maganar ki ba da Kamal ban gushe ba, ina da istikara. Wallahi kullum abin ƙara shiga zuciyata yake yi. Ko da za ki fuskanci ƙalubale ba mai yawa ba ne, alkhairin da ke ciki ya danne kalubalen. Dan haka ki yi haƙuri ki karɓi Kamal a matsayin mijinki, ki mishi biyayya. Ina miki albishir, Allah ya baki miji tamkar da miliyan ba ma dubu ba. Ina saka ran duk wata kyautatawa, kulawa, soyayya da jin daɗi duk zaki same su a wajen Kamal fiye ma da yanda zaki samu gun Abbas. Ni mahaifinki ne, ina son ki, ba zan so ki ta gayyara ba. Haka nan ina son Abbas tamkar dan ciki na, ba zan so na ga ya afka cikin halaka ba saboda soyayya. Duk sanda kuke wa juna gara a hakura, maganin kada a yi to kada a fara. Shigowa Hafsa cikin lamarin ku shi ya dar samun wani abu a raina game da ita da Abbas. Wallahi ina miki rantsuwa Safa, da ana haɗa mutum mata biyu wanda suka fito ciki ɗaya a lokaci ɗaya, to da na ba Abbas ke kuma na ƙara masa da Ikram, saboda yaron ya haifo kuma ya cika ɗan halak. Ya nuna min soyayya kuma ya nuna min ni mahaifin shi ne, sai dai kash kaddara ta riga fata, sai dai haƙuri. Na shiga bincike da istikara akan Abbas da Hafsa, sai nake jin abin ya kwanta min a raina sosai. Kullun ƙara shiga raina abin yake yi, kuma akwai alkhairi a tsakaninsu wanda idan har suka auri juna za su ji daɗin zaman aure a tsakaninsu. Ba zan so mu rasa Abbas cikin zuri'ar mu ba. Ina son Abbas, ina ƙaunarsa Safa. Haka nan ina tausayawa kaddararsa, kuma na tabbatar ba zai taɓa kin Hafsa ba, tunda 'yar uwarki ce kuma jininki ce. Ko fuskarta bata yi kama da taki ba kamar yanda ta yi. Akan wannan maganar na samu hajiyata da yaya, mun yi magana da su, na faɗa musu komai kuma sun yi farin ciki da jin haka. Sun amince a bawa Abbas Hafsa a matsayin matar da zai aura. Yanzu abin da ya rage, zan zaunar da Hafsa ne mata bayanin komai, kuma za mu shirya ni da yaya mu samu wakilan Abbas har gida da mahaifiyarsa domin mu yi musu bayanin komai.
Muna fatan samun amincewar ta, duk da na san na ɓata mata rai a baya. Ke yanzu naki aikin shine ke muka ɗorawa alhakin sanar da Abbas komai. Ki san yadda zaki yi da hikima da dabara ki shawo kansa domin ya yarda da lamarin. Na tabbatar zai amince ko dan san da yake miki. Ina fatan duk kin ji jawabina, kuma ki yi wa jawabina duba na tsanaki da ɗora su a sikeli domin tantance su a ma'auni na hankali da ilimi. Kuma ina fatan ki musu kallo na tsantsar gaskiya, ba son zuciya ba, domin akwai abin da na hango wanda ku ba za ku taɓa hangarsa ba, tunda idanuwanku sun rufe da soyayya. Kuma dama abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiyar rimi to ba zai taɓa hangowa ba. Tunda Abba ya fara magana nake kukan tashin hankali. A lokacin da za a tsaga jikina kila ba za a samu jini ba saboda daskarewar da jini na yi. Dalilin jin kalaman da suka fito daga bakin Abba. Na kaɗu matuƙa da maganar Abba, ban taɓa jin na sare na cire rai da auren ya Abbas ba sai yau. Na tabbatar yau ban kwana da masoyina ya tabbata a gare ni. Allah sarki Abba na, ashe shi zuciyarsa na wajen ya Abbas da son kyautata masa. Mutane da yawa na zargin Abba da raba soyayya. Ashe shi Abba yana bin komai cikin bincike da miƙawa Allah lamura ne. Idan wani uban ne komai rashin albarka abin zai amince a yi ko don soyayyar yarsa da yi mata abin da take so. Amma bai son zuciya ba, bai so ya Abbas ya shiga cikin matsalar da za ta kassara rayuwarsa ba. A inda Abba ya bayani matsalar da za mu shiga bayan mun yi aure ta ninka wadda muke ciki fiye da sau dubu. Musamman ya Abbas zai fi kowa ta gayyara. Tausayi da ƙaunar mahaifina suka kama ni a take. Tabbas Abba ya cika uba na gari, tunda har yake nemar wa masoyina ya Abbas makoma mai kyau a rayuwa. Idan kuwa har abin nan ya tabbata to ina taya Hafsa murna, domin ta dace da miji tamkar da miliyan. Tabbas ta tsinci dami a kala, ta dace a duniya sai dai ta fatan lahira. Gefe ɗaya na zuciyata kuma wani masifaffen kishin Hafsa nake ji, wanda ban taɓa ji a kirjina ba. Kuma na san shedan ne ya ziyarce ni, lalle Allah mai tsara yanda ya so. Ni da ya Abbas muka yi soyayya, amma ashe ba ni ce matarsa ba. Tabbas masu karin magana sun yi gaskiya da suka ce matar mutum kabarinsa. Na ja jiki na matsa kusa da Abbana, na kwantar da kaina kan cinyarsa, na sake fashewa da kuka. Na yi kuka sosai, kuka mai yawa wanda na daɗe ban yi irinsa ba, har sai da jikina ya yi zafi. Abbana bai hana ni kuka ba har sai da ne na gaji tukunna, sannan ya ɗago kaina na kalle shi, sai na ga ashe shi ma hawaye yake yi. Na san kukan tausayi na yake yi. Abba ya sa gefen rigarsa ya goge hawayen fuskarsa, ya kuma goge hawaye na. Dubansa ne duba na kamala irin na cikakkiyar ya mai son ta yi wa mahaifinta biyayya. Na kama hannunsa na riƙe cikin tafukan hannuwa na, hawaye na sake tsaya min a fuskata. A lokacin da na buɗe baki cikin dasassiyar murya na ce, ya uba na gari mai kishin yarsa da son ta rayu cikin farin ciki. Uba mai son tsamo mutane da suke dab da faɗa a cikin halaka. Na ji daɗi da na kasance ya a gare ka. Duk wanda ya rasa iyaye tilas ya yi kuka. Abba na, a yau zan kuma jaddada maka kamar yadda na faɗa maka a baya. Na karɓi Kamal a matsayin mijina kuma zan masa biyayya iya iyawa ta insha Allah. Na tabbatar haƙuri da karɓar kaddara ta zai mun jagora a rayuwata. Abba na, ina godiya a gare ka da zaɓin da ka yi mini. Baka bari ya Abbas ya tashi a tutar babu ba, na san Hafsa mai hankali da nutsuwa ce kuma za ta kula da shi. Ta yaye mishi duk wani takaici da ke damun sa da taimakon Allah. Abbana, zan zage damtse don ganin wannan alaka ta kullu da ikon Allah. Tabbas wannan darasi ne a gare ni da 'yan baya. Mu daina sakawa a ranmu cewa matsananciyar soyayyar da muke yi tilas tana kaiwa ga auren juna. Musamman akwai littafi na marubuta da dama da muke karantawa, kuma hakan suke nunarwa. Soyayyar da ake sakawa tilas sai ta kai ga auren juna. Wanda a zahirin gaskiya kuma ba hakan ba ne, kowa da yanda Allah ya tsarawa rayuwarsa. A bana a yau zuciyata ta wanke daga burbushin zarginka. Na gane cewa soyayya kake waya Abbas ba kiyayya ba. Na kuma ƙara ganewa ba kowace soyayya ce take kaiwa ga aure ba. Sannan na gane zaɓin Allah shine gaba da zaɓin zuciya. A kullum ina yi wa kaina da samun miji na gari, tunda kuwa kamar Allah ya zaɓa min, to na tabbatar alkhairi ne a gare ni. Kuka ya kuma ƙwace min ne ta yin sa. Abba ne ya damƙi hannuna girgiza alamar rarrashi. Yace idan kina so na amince cewar kin yarda da zaɓin Allah, to ki daina kuka, ki daina damuwa. Ki saki ranki, ki shiga walwala kamar kowa. Ki saki jiki a gama biki a kai ki gidanki. Ni kuma idan kika yi min wannan alfarmar, zan dawoma ina alfahari da ke. Zan kasance mai binki da addu'ar har karewar numfashina.
Ban yi nadamar hana ki auren Abbas ba, kuma ba zan taɓa yi ba, tunda na san akan gaskiya ta nake. Masu zargi na da aibata ni kuwa ba zan hana su ba, tunda ba za ka taɓa hana mutum faɗar albarkacin bakinsa ba. Kuma duk yanda kake ƙoƙarin aikata daidai, wani ba zai taɓa yarda da hakan ba. Tabbas sanadin hoto ya zama dalilin fallasuwa abin da ke ɓoye. Kalama ba sa ƙara min ƙwarin gwiwa, na ji zuciyata ta wanke. Sai dan abin da ba a rasa ba, wannan kuma na san sai a hankali. A take na yawa abba na alƙawari insha Allah na daina damuwa kuma zan aikata duk abin da yake so. Abba ya ƙara jaddada mu akan na sami ya Abbas ne mishi magana. Shi kuma bayan biki na zai kira Hafsa ya bayyana mata komai. Na ba Abba na tabbacin insha Allah zan yi duk mai yiwuwa dan ganin sakonsa ya isa ga yaya Abbas. Na kalli tsabar duk da dai ina jin an ɗora mini nauyi, na kalli tsabar idan ya Abbas na faɗa mishi abin da Abba ya faɗa min. Tabdijan. Haka Abba ya sallame ni yana ta saka min albarka tare da yabo na har sai da kunya ta kama ni. Kuma na tabbatar wannan albarka za ta bi ni har illa ma sha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.